أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله حبيب إله العالمين وآله الطيبين الطاهرين، وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, kasantuwa muna cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, za mu so mu ambaci waɗansu batutuwa wanda suke da nasaba da wannan wata mai tarin albarka na Ramadan, wanda za mu ga cewa alal hakika Allah Ta'ala ya zuba ɗimbin alheri da albarka a cikin wato wannan wata na Ramadan, wanda a cikinsa ne ya farlanta wato wannan azumi wanda ake a cikin wannan wata. Kuma za mu ga cewa hadisai da yawa sun zo a inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar kuma ya zaburar kuma ya ankarar dangane da falala da irin dimbin alheri wanda ke tattare da wannan wata na Ramadan. Tun farko Allah Ta'ala ya yi mana bayani, ya mana shimfiɗa akan fa'ida da falala da manufa na abin da ya shafi azumin Ramadan. Yana mai cewa: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A nan akwai ɗimbin darussa da fa'idoji. Abu na farko ma wanda za mu fahimta shine a ce a ashe cewa wato shi abin da ya shafi azumin Ramadan ko kuma azumi akan kansa ba mu ne farau ba. Al'ummomi wanda suka gabace mu su ma sun kasance ainihin wato kenan an farlanta musu. Shine ma'anan kalman kutiba kenan, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaikum siyam, an rubuta muku, ma'ana an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta mu wanda suka gabace ku, domin ku samu tsoron Allah. To ashe azumi yana nufin wato wata makaranta ce babba mai ɗimbin fa'idoji. Daga cikin muhimman fa'idojin da ake samu a ita wannan makaranta shine tsoron Allah. Kuma za mu ga cewa ashe su ma magabatanmu wata hanya babba wanda aka bi wajen musu tarbiyya shine abin da ya shafi azumi, wanda mutum yana ji yana gani kuma yana da iko, amma zai kame daga cinsa da shansa da sha'awarsa. Wannan tarbiyya ce babba. Saboda haka wanda suka gabace mu sun yi wannan, mu ma aka zo aka farlanta mana wannan. Sannan kuma makasudi shine a samu attaqwa, wato tsoron Allah, wanda kamar yadda Allah Ta'ala ya ambata cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, cewa ai guzuri. Babu wani guzuri wanda bawa zai ɗauka ya je lahira da shi kaman tsoron Allah, kaman takawa. Wanda ya kasance ya sauka a lahira, mala'iku suka duba jakansa suka ga cike take fal da takawa, to shi kam ya rabauta. To kaga ashe guzuri ne babba wanda bawa yana buƙatar wannan, ko ba lura ba. Kuma kamar yadda muka sani, dukkan alherin duniya da lahira ya tattaru akan abin da ya shafi tsoron Allah. Wanda ya kasance Allah ya bashi takawa, Allah ya bashi komi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda Allah Ta'ala ya bashi takawa, ya bashi tsoronsa, to Allah Ta'ala ya ambata cewa wanda ya ji tsoron Allah zai zamana kenan cewa zai sa mishi mafita a cikin dukkan damuwansa ko kuncinsa ko bukatunsa. Kuma wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ashe kaga misalin takawa na kawo mafita daga matsaloli. In mutum yana cikin damuwa, to ya gane cewa babban guzurinsa shine dai kada ya saba ma Allah, domin ta yi shaidan ya sawwala ma mutum cewa to damuwa iri kaza, to magani iri kaza ne, kuma maganin da zai kawo watakila kaga akwai abin da ya zama saban Allah Ta'ala. To amma in bawa ya tursasa kanshi, ya hana kanshi saba ma Allah, to sai Allah ya taimake shi a cikin damuwarsa, a gani, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Kuma har wala ya ambata cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda ya tsoron Allah zai sa mishi sauƙi a cikin wato al'amuransa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra, wanda ya tsoron Allah Ta'ala zai kankare mishi zanubansa kuma ya gwababa masa lada. To ashe alheri ne mai yawa.
Ta yadda zai kasance wato kuma gobe kiyama mutane matsayin suna da nasaba ne da irin takawansu. To sai ya kasance wato Allah ta'ala ya sa Ramadan a matsayin wato makaranta, wanda in aka je aka yi karatu a wannan makarantar, aka fahimci darussan, aka ci jarabawa, aka rubuta jarabawa a wannan makaranta aka ci, to za a fitar da certificate ɗin takawa ne. A gani? To saboda haka tarbiyya ce babba. Kuma har wala yau za mu ga cewa wato Allah ta'ala yana malala luɗufinsa da tausayinsa a cikin wannan wata. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ainihin wato shaƙi ne, ma'ana taɓaɓɓe ne wanda har Ramadan zai shigo kuma ya fita amma bai samu rahama Allah ba, bai samu tsira ba, bai samu ceto ba. Saboda Allah ta'ala yana sauƙaƙa al'amarin ceto, yana kusantar da rahamansa. Hadisai sun tabbatar da cewa hatta shaidanu wanda suke sa ma mutane wasu wasi suke ɓatar da su, to a wannan watan duk ana kukulle su, kuma a wannan watan ana buɗe ƙofofin aljanna. To saboda haka wata ne wanda ake so bawa ya yi ƙoƙari, ana ninninka ladaddakin ayyukan ibada. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta aya ɗaya na Ƙur'ani a Ramadan, to kamar ya sauke Ƙur'ani ne a wani wata ba Ramadan ba. In mutum ya karanta aya ɗaya rak a Ramadan, to kamar ya karanta ayoyi 6,000 da wani abu na Ƙur'ani in a wani lokaci ba Ramadan ba. Saboda haka ainihin wato an kwaɗaitar da ayyukan alheri, abin da ya shafi yawaita karatun Alƙur'ani, abin da ya shafi wato yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi tasbihi, abin da ya shafi istighfari, abin da ya shafi ciyarwa, ta yanda ainihin wato ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wanda ya yantar da wanda ya ciyar da mai buɗe baki, mai buɗe baki ka bashi abin da zai buɗe baki da shi, to hadisi ya ce ainihin kana da lada kwatankwacin azumin da ya yi ba tare da an rage mishi komai daga azuminsa ba. A wani wurin kuma har wada ya zo kan cewa wato kamar mutum ya yanta bawa ne, kamar ka samu bawa ne ka saye shi ka yanta shi, da dai hadisai wanda suka yi ta bayani akan falolin wannan. To sai masu ƙaramin ƙarfi a cikin sahabbai suka ce to ai ya Rasulullahi, ba kowa ne zai iya wannan a cikin mu ba. To fiye halitta ya ce to ku kare kanku daga wuta ko da da tsagen dabino, a wata ruwayan kuma ko da ainihin wato kurbi na ruwa. In kana da dabino ɗaya ne rak, to ka raba biyu ka ba wani rabi. In ma baka da ma dabino, to ko da ainihin rabin kofi ne wanda dai ya isa kurbi ɗaya, to duk dai kana da wannan lada. Saboda haka an yi wa'annan bayanai masu yawan gaske kan cewa wato bawa ya yi ƙoƙari ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. To kuma wani abu wanda yake da mahimmanci har wala yau shine hadisai sun tabbatar da cewa lazim wato wunin azumin mutum ya bambanta da wani wuni na daban ba na azumi ba. Wato ruwayoyi da dama sun zo kan cewa in mutum yana azumi to gaɓoɓinsa su ma su yi azumi. Ya zo hadisi cewa menene buƙatuwan ainihin wato azumin bawa ya kasance ainihin wato yana azumi amma kuma gaɓoɓinsa ba su yi azumi ba. An samu daga ainihin wato sai da suna Fatima ta Zahra alaihi salam tana cewa ainihin wato menene buƙatuwan azumin ɗayanku, wato menene amfanin azumin ɗayanku in ya kasance ainihin wato da jinsa da ganinsa da harshensa da gaɓoɓinsa su ma ba sa azumi. Saboda haka ana so in mutum yana azumi gaɓoɓin nasa su kasance ainihin wato su ma suna azumi, ta yadda zai zama na kenan cewa mutum zai kange kansa daga ainihin wato abin da yake ba daidai ba tsawon lokacin azumin nasa. To kuma makasudi shine ita wannan tarbiyya da mutum ya samu a lokacin Ramadan, to kuma ya ƙoƙari ya doge ya shuɗe da wannan tarbiyya, shine ma'anar la'allakum tattaquna. Saboda haka Idan mutum ya kasance yana wa'yansu ayyuka ko yana wa'yansu abubuwan da ba su dace ba, sai bari saboda Ramadan, to kaga shi akan kansa ya kafa ma kansa hujja cewa ashe zai iya hana kanshi wannan abin. To saboda haka sai ya ƙoƙari bayan Ramadan ɗin nan kuma ya ci gaba da zama mutumin kirki. Domin amfanin aikin alheri shine a ci gaba da yi, a doge a kai. Kamar misali, mutum ne ya samu fararen kayansa kwalkwal kwalkwal sababbi a gani ya saka, kaga zai ba kuwa sha'awa, za a ce ka wannan ya sa fararen kaya masu kyau. To amma kaga idan ya kasance ainihin wato waɗannan kayan ya yi ta saka su har suka yi dauɗa, kuma bai cire ya wanke ya goge ba, to kaga wancan sawan farko ɗin nan inda ya fito da tsafta, kaga duk ya rusa shi ai. Ko kuma misali mutum ya sa kayansa ainihin wankakku gogaggu, amma kuma ya zo ya ta birgima a ƙasa ko kuma cikin kwatami, to mai amfani wancan wanki da guga? To shi ne haka shi ma Ramadan ne yake ai. Mutum ya kasance ya yi ƙoƙari a cikin Ramadan, ya hana kansa ba sha, ya ayyukan alheri, to amma kuma ana gama azumi sannan kuma sai ya ma Iblis saranda. Ka gani? To saboda haka kaga ya kamata al'umma duk a kula da wannan, wanda za ga cewa waɗansu tun daga ba ranar sallah shedan zai wargaza musu azumin nasu. Alhali ya zo a hadisi cewa idan bayi suka je idi, Allah ta'ala yana alfahari da bayansa ranar idi bayan an gama azumi. Da ƙarshe abin da muke cewa shine wannan al'amarin Ramadan, to wannan lokaci ne na garaɓasa wanda ake ninninka ladaddakin ayyukan alheri kuma ake gafarta zunubai. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya kasance ya yawaita aikin alheri, a yawaita salloli da ainihin karatun Qur'ani da istighfari da sadaka da sada zumunci da taimaka ma raunana da taimaka ma marayu da taimaka ma uwayen marayu, duk kowa gwargwadon hali, ko ɗan yaya ne ko dabino ne ma ya kasance guda ɗaya Allah ya hore maka, ko rabin dabino kamar yadda ya zo a hadisi, to ya kasance kowa da ya yi ƙoƙarin sa. Allah ta'ala ya samu a cikin bayansa wanda za su samu a rabo mafi gwaɓi a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya samu dace. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.